Masu kallonmu, barka da warhaka. Kwanan baya an buga wasan ƙarshe na gasar wasan ƙwallon ƙafa ta mutum-mutumin inji na Roboleague a birnin Beijing, fadar mulkin ƙasar Sin. Wannan shi ne karo na farko da aka gudanar da gasar wasan ƙwallon ƙafa ta mutum-mutumin inji masu fasahar AI, inda 'yan wasa a kowane ɓangare suka kece raini. A wannan karo, an shirya tsarin gudanar da gasar da fasahar AI, ta yadda mutum-mutumin inji za su yi komai da kansu a maimakon sarrafa aikinsu da hannun ɗan adam. Kowane mutum-mutumin inji na iya gudanar da gasar bisa abin da yake gani, da kuma naƙalto inda abokan karawarsa da kuma kusurwar da ƙwallon ƙafa suke. Bayanin da aka fidda ya nuna cewa mutum-mutumin inji da suka halarci wannan gasa na iya daidaita motsinsu yadda ya kamata. Bisa tsarin musamman, kamar suna iya tashi da kansu cikin sauri bayan sun faɗi a ƙasa yayin gasar. Kana an tanadi ma'aikatan da ke iya ba da taimako ga mutum-mutumin injin da aka ga an tsere masa a yayin gudanar da gasar.